Tarin matsalolin da suka dabaibaye tsarin karatun allo ko almajiranci tsawon shekarun nan ya sa hukumomi duƙufa ga fitowa da wasu tsare-tsare da ke da manufar inganta shi da kuma tsaftace shi daga waɗannan matsaloli. Hubbasar baya-bayan nan da aka fito da ita a wannan fage dai ita ce ƙoƙarin samar da wata takamammar manhajar karatu da makarantun allon za su riƙa amfani da ita a wasu jihohi shidda na arewacin ƙasar nan, ciki har da jihar Zamfara, wadda wata ƙungiya mai zaman kanta haɗin gwiwa da hukumomin ba da ilimi bai ɗaya na jihohin da wasu sauran masu ruwa da tsaki suka dukufa ga aiwatarwa.
In dai muka samu haɗin kan da muke buƙata na musamman hukumomi na gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki, wannan shiri zai taka muhimmiyar rawa wajen kawo ƙarshen cin zarafi da kuma ƙasƙanci da masu karatun Alƙur'ani suke fuskanta na al'amarin da ya shafi bara da ƙazanta da datti da wulaƙanci.
Akwai wuraren da in ka zo musu da irin wannan, sam ko sauraron ka ba su. Amma dai insha Allah su jagororin addini waɗanda akwai a nan suna da fahimta.
Da girma gwamnati, tun da aka yaji za a fara wannan sabon program, ya ba mu umarni kwakwara da cewa kowace local government ta Zamfara, 14 local governments ɗin nan, mu yi ƙoƙari mu fito da sabon tsari na gina makarantu na almajirai a kowace local government, at least guda biyu.
Shugaban kwamitin ilimi na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Yusuf Alhassan Kanoma, wanda ya jinjina ma wannan hubbasa, ya kuma ba da tabbacin samun goyon baya da haɗin kan majalisar don cimma muradi.
Ina ba ku tabbaci daga majalisar dokoki shirye muke mu ba da duk goyon bayan da ake buƙata, ba tare da kula da akwai lokacin aiki ba da lokacin da ba aiki.
Wannan shine Alƙur'ani wanda mutum zai haddace ga kai ne, ya rubuta shi da kai, bai san ma'anar shi ba, bai yi kuskuren wasali ba, bai yi kuskuren harafi ba, da kai. To ashe kwakwalwar shi tana iya buɗewa ga duk abin da za a koya mashi.
Manhajar karatun da aka shata aiwatarwa wasu makarantun allo guda 10 a jihar Zamfara da ma wasu goma goma a sauran jihohin da za a aiwatar da wannan tsari a matsayin gwaji. Ana dai sa ran ta soma aiki a farko-farkon shekara ta 2022. Jamilu Ibrahim Gusau,